Abu na biyu da zan ja hankali akan shi shine wata zahira. Idan wannan watan ya zo, yau muna ɗaya ga shi, nan da kwana 10 za mu iske wata rana mai girma a cikin shi, shine ranar Ashura. Wannan rana ta Ashura rana ce wadda ta haɗa abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo Madina, sai ya iske Yahudawan Madina suna azumtar ranar Ashura. Sai ya tambaye su, menene dalilin da yasa kuke azumtar wannan wurin na Ashura? Sai suka ce, ya Rasulullahi ko ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kaga wannan ranar an ba mu labari a cikinta ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya dilmiyar da Fir'auna da rundunar shi, ya halakar da shi, ya tseratar da annabin mu Annabi Musa. Da haka sai muke azumtar wannan rana saboda godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tseratar da masoyinmu, ya halakar da maƙiyinmu a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, nahanu ahaqqu bi Musa minkum. In dai wannan abun ana yi ne saboda murna da godiyar Allah akan alkhairin da yawa Annabi Musa a ranar, ai kaga mun fi ku cancanta da mu yi haka wa Annabi Musa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, in Allah ya raya ni shekara mai zuwa zan azumci wannan rana, amma sai yake cewa sahabban shi, ku bambanta da Yahudawa, dan haka ku ƙara rana ɗaya ku yi Tasu'a ku yi Ashura. Wannan shine ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suka tabbata a Ashura, shine ana yin azumi, wanda da azumin Tasu'a da Ashura shine azumin farilla. Kafin daga baya watan Ramadana ya zo a wajabta azumin watan Ramadana, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, to yanzu Allah ya mai da farillan ku a Ramadana, dan haka wanda ya samu dama ya azumci Tasu'a da Ashura sai ya azumce su. An gane? To wannan ɗaya daga mafi muhimmancin abin da ya kamata mu tuna a ranar Ashura. Akwai abu na biyu wanda shi kuma a cikin da'irar musulunci ya faru. Wannan rana ta Ashura ita ce ranar kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara wasu mutane waɗanda suke sun yi nesa da rahamar Allah, sun haƙura da samun kusanci da manzon Allah domin kwaɗayin gyara duniyarsu kawai, suka yi ta'addanci wa iyalin manzon Allah, Ahlul Baiti na sidna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine al-Imam al-Husayn da ƴan uwan shi a Karbala. An ce an shahadantar da jikokin manzon Allah a wannan ranar ta Ashura aƙalla mutum 25. An kashe su gilatan, an azabtar da su da ƙishin ruwa, an ɗaure su, an azaba su da dukkan anwa'ul azabi, da ƙarshe aka kashe su. Jagoran su al-Imam al-Husayn aka cire kanshi, aka sa a tasa, aka tafi aka kai shi zuwa ga sarkin zamanin Yazidu ibn Muawiyata, wanda nan malaman musulunci kamar al-Imam Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alaihi da ya kawo kissar wannan ta kisan al-Imam al-Husaini, sai ya ce Allah ya la'anci wanda ya kashe al-Imam al-Husaini, Allah ya la'anci kwamandar rundunar da suka jagoranci kisan Sayyid al-Husayn, Allah ya la'anci har Yazidu shugaban ƙasan da yayi umarni a je a kashe masa al-Imam al-Husayn. To lallai dukkan musulmi, dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ciyo, ya ji raɗaɗi na kisan al-Imam al-Husayn. Wannan haka yake. Maganan jin ciyo da kisan al-Imam al-Husayn ba wane da ya shafi Shi'a kawai. Ahlus sunna wal jama'a suna bambanta da Shi'a, suna bambanta da 'yan bid'a a wannan mas'alar cikin abu guda biyu. Mu Ahlus sunna wal jama'a muna jin ciyo akan kisan al-Imam al-Husayn, muna la'anta ga wanda ya kashe al-Imam al-Husayn da wanda ya umarni. Amma kuma siyasar waccan da ta faru a wancan zamanin bai ba wa mu Ahlus sunna wal jama'a ƙofa mu zagi sahabban manzon Allah, inda muka bambanta da Shi'a.
Duk abin da suke ji na kishin al-Imam al-Husayn, mu ahlus sunna musamman sufaye muna da wannan kishin. Amma inda muka bambanta da Shi'a shine ba za mu yadda mu taɓa mutuncin ɗaya daga sahabban manzon Allah ba. Ba za mu yadda mu taɓa mutuncin ɗaya daga matan manzon Allah ba. An gane? Muna bambanta da 'yan bidiya. In na ce 'yan bidiya, yana nufin 'yan izala da ire-irensu da nawasi, wanda su kuma suna ganin ka zo ka nuna damuwa da kisan al-Imamul Hussein wai kamar shi'anci ne. A Najeriya aka samu wani malami, ina cewa malami ne kawai ta samu han, amma ba malami ba ne. Duniyar ilimi ta shaidi jahili ne. Zan iya faɗa gaba gadi akan shi cewa jahili ne, ban masa rashin adalci ba. Kuma mummunan mutum, mugun mutum, mai gurɓatacciyar aƙida. Wannan mutumin sunan shi Dr. Ahmad Gumi. Dr. Ahmad Gumi, ba ɗabi'a ta bace kama sunan mutum ƙarara haka, to amma dalilai da yawa sun sa zan kama sunan shi. A ƙasar nan ya zo yana ba da labarin kisan al-Imam Hussein. Da ya tashi sai ce wai sai kaga mutane sun tayar da hankali, ana ta wani damuwa, ana ta wasu abubuwa wai dan an kashe Imam Hussein. Sai ce to dan an kashe Hussein, so what? Kaji, an kashe Hussein, so what? Amma ba zai iya faɗa cewa an kashe Sardauna so what ba, saboda Sardauna abokin uban shi ne. Yana jin ciwon kisan Sardauna. In yau yake ba da labarin illar da aka wa Arewa, zai ji ciwo an kashe Sardauna. Kashe Sardauna a wurin shi ba so what ba ne, amma kashe al-Imam Hussein jikan manzon Allah so what ne. Ba yau ba ne, ba wannan ne ka toɓarar shi ta farko ba wadda ta nuna gurɓatar aƙidar shi. Shi ne fa mutumin da ya ce ba dan da Sayyidina Umar ba, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billah, wal iyazu billah, wai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta shari'a. Yace wai Sayyidina Umar shi ya kwaci addini daga wajen manzon Allah, wal iyazu billah. Abin da yasa ne wannan misalai kadai, mahallin shahidi na maganar da ya na cewa an kashe Imam Hussein, so what? To su suna gani ka nuna damuwa ko ka nuna la'antar waɗanda suka yi kisan Imam Hussein ko ka kuskurantar da su wai wani laifi ne ma ahlus sunna wal jama'a. Wannan shi ma mu sufaye ba ma tare da wannan. To amma duka wannan shimfiɗa da nake, abin da nake so in ja hankalin mu akan shi, abin da aka yi wa al-Imam Hussein, mu sufaye a wurin mu ba sai ranar Ashura muke nuna bakin ciki ba. Al-Imam al-Busiri, Allah ya ƙara masa yadda, yana faɗa a cikin hamziyar shi, ya ce kullu yawmin wa kulli ardin lihuzni fihi mu Karbala wa Ashura. Yace ni a wurina in ina tuna abin da aka yi wa Imam Hussein, ni wallahi kowace rana ma Ashura ce a wurina, ma'ana ranar bakin ciki ne in dai zan tuna abin da ya faru, lihuzni fihi mu Karbala wa Ashura. Yace sannan kowane gari ne a wurina Karbala ne. Da haka abin da nake so in isa zuwa gare shi, bukukuwa da ake yi na sa baƙaƙen kaya da nuna zaman makoki da wani tafiyar ƙas da wani mammarin jiki da kekkece jiki da wasu abubuwa na bid'o'i, wai ranar Ashura ta zagayo wai sai kayi haka zaka nuna kayi ji ciwon abin da aka yi wa Imam Hussein, wannan ba daidai ba ne. Da haka ahlus sunna wal jama'a sufaye mu kenan, kar ɗayan mu yayi musharaka a kowane irin bukukuwan Ashura da 'yan Shi'a suke yi, ba addini ba ne. Kuma su ma 'yan Shi'a suna da nasu siyasar a cikin abin da suke yi wajen kisan al-Imam Hussein, suna da nasu siyasar. Ga tambaya, al-Imam Hussein ba jikan manzon Allah ba ne? To al-Imam Hassan fa shi ba jikan manzon Allah ba ne? Suna da wani bambanci ne tsakanin al-Imam Hassan da al-Imam Hussein? Shi al-Imam Hassan ba kashe shi aka yi ba? Kashe shi aka yi shi ma. Dan Allah mun sha ji 'yan Shi'a suna wa Hussein, ko ba sa yi? Amma mun taɓa ji sun ce wa Hassan. Mun sha ji suna ce muna jimamin kisan Hussein. Mun taɓa ji suna cewa muna jimamin kisan Hassan. Komai labarin su Hussein, Hussein, Karbala, Karbala. Me yasa suka manta da Imam Hassan? Ashe su ma cikin abin da suke siyasa suke kawai. Ko sun sani Ko ba su sani ba. Don haka wanda ya taya su waɗannan bukukuwan baƙin ciki, bukukuwan Ashura, siyasa yayi ba addini. Siyasa yayi ba addini. Don haka ba mu da alaƙa ta kusa ko ta nesa da bikin baƙin cikin Ashura. Amma damuwar abin da aka yi wa al-Imam Husaini, mu ga al-Imam Busiri ya faɗa mana, mu kullum ma Ashura ne a wurin mu inda ana magana Imam Husaini. An gane? Abinda kawai zan faɗa mana da ƙarshe, idan ranar Ashura ta zo, abinda aka sani a sunna shine azumi. Mu yi ƙoƙari wanda Allah ya ba iko ranar Tasu'a da ranar Ashura mu azumce su. Akwai.